Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin ƙarancin kayan buƙatu a Gaza bayan da Isra'ila ta katse wucewar motocin agaji. Akalla mutane biyu sun mutu a wani hari da mota a birnin Mannheim a nan Jamus. Wata mace a Afirka ta Kudu ta gurfana a kotu kan zargin sayar da 'yarta mai shekaru 6 da haihuwa. Hukumomin agaji sun ce abinci da magunguna da kayayyakin gida sun yi ƙaranci a Gaza, kuma kayayyakin agaji da Falasɗinawa ke tsananin buƙata na iya lalacewa sakamakon dakatar da kai kayan agaji zuwa Gaza da Isra'ila ta yi. Isra'ila ta hana manyan motoci masu ɗauke da kayan agaji wucewa tun a jiya Lahadi, sakamakon takaddama kan yarjejeniyar sulhu. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa yawancin kayayyakin da aka shigar da su an rarraba su ga jama'a, kuma a yanzu an fara samun tashin farashin kayayyaki. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta gargaɗin cewa dakatar da shigar da kayan agaji zuwa Gaza zai mummunan illa ga Falasɗinawa miliyan 2 da ke zaune a yankin, waɗanda har yanzu suke fama da ƙarancin abinci da muhimman kayayyakin buƙatun rayuwa sakamakon watanni 16 da aka yi ana yaƙi. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan gagarumin sauyin alƙibla na gwamnatin Amurka tun bayan da Donald Trump ya dawo karagar mulki. Ya kuma koka kan yadda wasu waɗanda ba zaɓaɓɓen shugabanni ba suke nuna ƙarfin iko ba tare da kwaɓa ba. Da yake jawabi ga Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk ya yi kakkausar suka ga irin sauyin matsayi da aka gani a Amurka a 'yan makonnin da suka wuce. Ya ce an sami koma baya ga daidaiton jinsi da labaran ƙarya da barazana musamman ga 'yan jarida da ma'aikatan gwamnati, yayin da kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu da wasu cibiyoyin gwamnati ke fuskantar barazanar fadawa cikin garari. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun bayan dawowarsa fadar White House, Trump ya sanya hannu akan wasu wato umarni na gaggawa na shugaban ƙasa guda 79 da suka shafi manufofin ƙasashen waje da kuma haƙƙin masu neman jinsi. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Akalla mutane biyu sun mutu, wasu da dama kuma suka samu raunuka yayin da wani ya afka da mota kan jama'ar da ke tafiya a ƙasa a yammacin birnin Mannheim a nan Jamus a yau Litinin. 'Yan sanda sun ce an kama maharin kuma ana tsare da shi. 'Yan sandan sun ce babu tabbas ko akwai wasu mutane da suka haɗa kai da shi wajen aikata laifin. Birane da dama a faɗin Jamus suna gudanar da bikin al'ada na Carnival. A Mannheim an gudanar da bikin ne a jiya Lahadi. Ministar cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta soke halartar bikin a Cologne, kuma a cewar wani mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan, ministar tana samun cikakkun bayanai kan halin da ake ciki, musamman kare rayukan al'umma da kula da waɗanda suka samu raunuka da kuma binciken musabbabin harin. Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Joseph Blatter da tsohon zakaran ƙwallon ƙafan Faransa Michel Platini sun sake bayyana a kotu a Switzerland domin sake fuskantar shari'a kan zargin almundahana da coge da kuma wasu laifuka na aikata ba daidai ba. Wannan shine karo na biyu da mutanen biyu suke gurfana a kotu kan wasu kuɗaɗe da Blatter ya biya tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ta Turai UEFA Platini. Blatter mai shekaru 88 da aka fi sani da Sepp ya ce yana da ƙwarin gwiwa kotu za ta sake wanke shi. Blatter ya shaidawa kotun cewa idan mutane suna maganar almundahana da coge da ƙarya da zamba, to ba ni ba ne, domin ba haka nake ba a duk tsawon rayuwata. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji matakin da Isra'ila ta ɗauka na dakatar da shigar da kayayyakin agaji a zirin Gaza kamar yadda matakin farko na yarjejeniyar sulhu da suka cimma da Hamas ya tanada na ci gaba da janyo martani. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafe da shirinmu na shirin labarin wasanni da kuma na ji ka ƙaru. Amma da farko za mu je ga jigon rahotannin wannan yammaci.
Najeriya, hutun makonni 5 na azumin watan Ramadana da gwamnonin jihohin Katsina da Kano da Kebbi da ma Bauchi suka ɗauka na rufe makarantun firamare da sakandare na neman ya yamutsa hazo a cikin ƙasar a halin yanzu, inda ƙungiyar Kiristocin ƙasar ke shirin ɗaukar mataki na shari'a. Wakilinmu da ke Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wani hutun makonni guda 5 a cikin watan azumi a wasu jihohin arewacin tarayyar Najeriya guda huɗu na neman ya matsayi hazocin ƙasar a halin yanzu. Jihohin Kano da Katsina da Bauchi da Kebbi ne dai suka ba da wannan hutu da nufin ƙyale ɗalibai samun damar yin azumin da kila ma karamar sallah a gida. To sai dai kuma ƙungiyar Kiristocin tarayyar Najeriya ta kan rashin arewacin ƙasar dai ta ce batu na siyasa ne maimakon addini ya kai jihohin wannan hutu da ke zama ba sabon ba. Kan dai ta ce tana shirin tafiya kotu da nufin kalubalanta masu mulki a jihohin, bisa hutun da ta ce ya saba 'yancin ɗalibai da ke makaranta a jihohin. Duk da cewa dai yana kusan zama al'ada a wasu jihohin. Wannan ne karo na farkon fari da ƙungiyar ke kalubalanta gwamnatoci na jihohin bisa hutun da ke da siffar addini. Reverend Joseph John Hayab da shine shugaban ƙungiyar Kiristocin da ke kula da jihohin na Arewa 19 da Abuja.
Ilimi yara suke karɓa, kuma wannan ilimi bai hana su yin ibada ba. A ce a rufe makarantu, don Allah ana son yaran nan su ci jarabawa ne. Akwai wasu 'ya'yanmu wanda sun riga sun siya abin da ake ce JAMB. Ɗan karatun da za su yi yanzu zuwa ran da za a yi JAMB zai taimake su wajen cin JAMB. Amma an ce a rufe makarantu, ba a yi tunani a kansu ba. Bisa ga saninmu, addini ya kamata ya koya mana ya kamata ne, addini kuma ya kamata ya nuna mana yadda za mu yi mu tsira. Amma idan 'yan siyasa da gwamnatocinmu za su fake da addini sai su yi abin da ba daidai ba, kagan ba daidai ba ne. Ko a Saudiya da duka ƙasashen musulmai na duniya ba a rufe makaranta ba. Inda nake wannan bayani maka, makarantun suna a buɗe, ana kuma azumi. Shin da gaskiya ana yin wannan domin azumi ne ko da wata siyasa ce? To shi yasa kan ta ce a'a, ba daidai ba ne. A tunaninmu shine muna son ci gaban arewa. Wannan arewan shine namu fa, ba mu da wani guri da ya wuce wannan arewa. Idan kullum shugabanninmu za su riƙa kawo wasu abubuwa da zai raba kawunan mutane, za su kawo wani abubuwa da zai komo da mu baya, har ya sa ma mutanen da ba su yi ba su yi mana dariya kamar mu a arewa ba mu san ya kamata ba, ba daidai ba ne.
Siyasa cikin batun addini ko kuma shan koko mai kamar ɗaukar rai dai. Kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya ɗora jihohi ikon ilimin da ke matakin farko da na biyu. Kuma ko bayan nan dai komawa zuwa batun na siyasa ne maimakon tafiya cikin gidan alkalai. A tunanin barista Bahayar Yusuf da ke zama lauyan da ke zama kansa a nan Abuja, ke zama mafita cikin takaddama da ke iya kai zuwa raba kai cikin ƙasar da addini ke tasiri a rayuwa da makoma.
Jihohi suna da wannan daman na su ba da hutu su ma a jihohinsu. Yana nan a sashi na 5 na wannan Public Holidays Act, wato doka na hutu, ya ba su daman su ma su ƙaddamar koko su ba wa mutanen jihansu ma jihar gaba ɗaya ko wani ɓarya na jihar hutu. Gwamnatin jiha tana da dama na ba da hutu. Krista suna da hutu ya kai kwana 100 da wani abu ko 110. In kai lissafin kwana biyu a duk mako da muke da shi. Akwai hutun Krista ne na Asabar da Lahadi, wanda in kai lissafi suna da wajen kwana 100 ne da wani abu a duk shekara. Banda hutun Kirsimeti, banda hutun Boxing Day, banda wasu jihohi suna da wasu hututtuni irin waɗannan. Su ko musulmai idan ka duba suna da hutu ne na Mauludi da babban sallah da ƙaramin sallah, shikenan guda uku. To sai na ganin kaman idan ana buƙatar wani gyara ganin abubuwan da ya shafi ilimi, to a to da buƙatar a siyasance.
Batun addini dai yana zama tsakiyar rigimin da ke a ɗaukacin batutuwa da daman gaske a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma siyasa daga dukkanin alamun ba da zaɓi face cika burin addini da ke zama makami na siyasa a lokaci mai nisa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan batu ne daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi barista Hamza Nuhu Ɗantani, masanin dokoki a tarayyar ta Najeriya. Ya kuma fara da yadda yake kallon wannan sabuwar dambarwar.
A shari'a saɓanin hankali abu ne aka ɗauka a rinjayen maslaha na al'umma. Su kuma mutanen da suka kawo koken suna da rinjaye, aka ɗauka aka yi amfani da shi saboda maslaha na al'umma. Kuma wannan ba wai cewa aka yi gaba ɗaya ba za su yi karatu ba, cewa aka yi a ɗan tsaya na wucin gadi na kwana 30 kafin azumin ya zo ya wuce. In azumin ya wuce za a iya dawowa. Ita gwamnati tana da shirye-shirye kala-kala. Tana iya zama da mahukunta ta ƙara wa'adi ma in ma jarabawa na kusa ta iya kaiwa zuwa gaba.
In ma za ta iya yi duk wasu al'amurori na tafiya na harkan gudanarwa na gwamnati ko kuma na jarrabawa, duk na ƙarƙashin gwamnati. Gwamnati ne ta bayar, kuma ita za ta zo ta samu maslaha da yadda za a zo a magance ko kuma zan ce gibin da aka samu ɗan akasi ko matsala a kai.
Kalubalantar wannan matakin a gaban kuliya, mai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce?
To kin samu shi wanda zai kai kara na farko yana da daman kai kara. Amma in kin duba, ba maganan kai kara in za ka yi lalle sai kana da dalilin kai kara, course of action, wadda ni dai ban sani ba, amma zai yi wahala a ce kararsa za ta samu nasara saboda dalilai ɗaya zuwa biyu. Gwamnonin nan sun yi la'akari da wahalhalu da ɗalibai da malaman makaranta da kuma waɗanda suke mu'amala ko iyaye zuwa kai yara makaranta za su shiga. Na biyu, an yi la'akari da zafi da arewacin Najeriya ke ciki, kuma ga matsalolin cututtuka da zai haifar saboda rashin samun ko kishi da kuma irin gajiya da kuma irin matsaloli na rayuwa na yau da kullum. Sun yi la'akari saboda su samo maslaha ko sauƙi ga al'ummarsu. So ni a wajena ba laifi ba ne.
Barista, wannan shine karan farko da gwamnonin nan suke ɗaukar irin wannan mataki na bai ɗaya a jihohinsu. Duk da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su wannan damar, wasu na ganin cewa ba a yi la'akari da waɗanda ba musulmai ba ne da suke kasance tsirarru a waɗannan jihohin. Me za ka iya cewa?
To ai in kin duba, ba maganan toye haƙƙi a cikin nan. Ba wai cewa aka yi a'a su musulmai su tafi makaranta, a'a kiristoci su kar su tafi ba. Ba cewa aka yi kuma kiristoci su tafi makaranta, musulmai kar su tafi. Wannan kamar yadda na miki bayani, abu ne ya zo ta maslahar al'umma. Kuma watakila aka duba mafi rinjayen al'umma da suka kawo kokensu gaban shugabanninsu.
A matsayinka na masanin doka, ya kake ganin za a sasanta wannan matsalar?
To hanyar sasantawa na da hanyoyi da dama. Na farko, akwai hanyar da za a yi a zauna da su shugabannin kiristoci din, a faɗa musu cewa ba wai an yi bane saboda a toye musu haƙƙi ko kuma a kaskantar da su ko a toye haƙƙin karatun 'ya'yansu ko kuma ma'aikata kamar malamansu. Abu ne an yi saboda ɓangare ɗaya ko wanda suka fi rinjaye ko kuma a ɓangare ɗaya sun kawo koki akan cewa akwai matsaloli da ke tafiya idan yaran su kai yaran su makaranta ko kuma yaran su suna makaranta, ko kuma malaman ma da kansu da suke koyarwa sun kawo koke, kuma an ji koken su, an nemo su maslaha saboda a samu hutu. Amma ba wai an yi bane saboda a samu a toye musu haƙƙi. A samu na farko a zauna da su.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani kenan, masanin dokoki a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare mulkin dimokuraɗiyya sun bayyana damuwa akan yadda 'yan siyasa suka karkata da hankalinsu akan zaɓen shekarar 2027 da yake tafe, maimakon mai da hankali a kan alƙawurkan da suka ɗaukan mu al'umma, abin da ke da haɗari sosai ga ɗorewar mulkin dimokuraɗiyyar kanta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto.
Fiye da shekaru 2 ya rage kafin gudanar babban zaɓen Najeriya a shekara ta 2027. Amma tuni 'yan siyasar ƙasar sun shiga zumuɗi da tarurruka na tsara dubarun kaiwa ga madafan iko, da ma fara kafa manyan alluna ɗauke da hotunan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ke rubuta kalamai na zaɓen shekara ta 2027, wanda ya zama wani sabon salo wai kaza ta ji ana shiƙa da dare, duk da cewa akwai doka da hukumar zaɓe ta shata na haramta yin hakan. Wannan ne ya ɗaga hankalin ƙungiyoyin farar hula a Najeriya da ke bayyana cewa a hir. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC, ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da lamarin ya tada masu hankali.
Muna ganin cewa akwai babbar barazana a ce zaɓe saura shekara 2 a yi shi, amma yanzu an daina maganar aikace-aikace, kawai ana tunanin yadda za a yi mugu-mugun da za a sake ci zaɓe bayan ba a ma gama wannan farkon wa'adin ba. Saboda haka akwai barazana Na yadda aka bazarantar da aikace-aikace da alƙarurruwa da ya dace a ce an yi wa jama'a don a inganta rayuwarsu ba ƙaramin cin amana ba ne, saboda alƙarurruwan da aka yi wa jama'a ba a tunanin ma kula da su ko kuma a cika su da su ma.
Hali na zari ko haɗama ga 'yan siyasar Najeriya, kama daga jam'iyyar da ke mulki wacce bata kammala wa'adin da aka bata ba na shekaru 4, ya zuwa 'yan adawa da tun bayan kammala shari'o'i a kotun koli suka shiga tarurruka na ƙulla ƙawance a tsakanin su tare da tsara dabarun kaiwa ga madafan iko. Shin me suke saurin yi ne ko me suke tsoron zai iya faruwa ya sanya su irin waɗannan tsare-tsare a yanzu? Honorable Umar Faruk Ibrahim shine sakataren jam'iyyar Labour a Najeriya.
Lokacin siyasan ne yanzu al'amarin sun ce kamar yana da ban tsoro. An kawo rashin yarda ga 'yan siyasa, musamman 'yan takara. Rashin yarda da yaya aka yi gwamnatin da take ci yanzu ta ci zaɓen. Mu ɗin nan da muke adawa ba mu yarda mun faɗi zaɓen ba ne. Ai ga dalilin da yasa aka kada mu wancan zaɓen, to wani gyare-gyare za mu yi, ko kuma ga irin magudin da aka yi, to me ya kamata mu kare? Ita kuma jam'iyya mai ci ita ma ba zama take ba.
Inda akwai jihohi da ake gudanar da zaɓe ba tare da su ba a lokacin da aka yi zaɓe na gama gari. Ga masanin siyasar Najeriya Dr. Abdulrahman Abu Hamisu ya ce a fahimtarsa akwai wani babban dalili da ya sanya ake ganin wannan sauyi.
To siyasa ita ce ta koma take ba da kuɗi saboda irin yadda ake kashe kuɗin al'umma ba tare da bin tsari ko ka'ida ba. Shi yasa za ka ga tun daga yanzu an fara ambato waye zai takara, a'a ana kulle-kulle, a'a ana taro, ana kaza, ana kaza, ana kaza.
Rashin cika alkawurra na 'yan siyasa, musamman waɗanda suka yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, na ƙara dakushe sha'awar yin zaɓe. Domin a shekara ta 2023 zaɓen da aka yi, bayanan sun nuna cewa kashi 26.72 na 'yan Najeriya ne suka jefa ƙuri'a, abin da ke nuna inda aka dosa ga tsarin siyasar Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda tun bayan da 'yan tawaye a jihar Agadez jihar ta sha fama da su a baya. Jihar ta Agadez dai yanzu ta samu kwanciyar hankali, inda wannan shine karon farko da ta samu wani hari na ta'addanci. Ga rahoton da wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana daga Agadez ɗin.
Agadez ta sha fama da tawaye daban-daban, wanda na baya shine na MNG da kuma suka amshi kiran hukumomi da al'umma suka aje makamai a shekarar 2009. An samu kwanciyar hankali a Agadez, wanda a ƙasar Niger za a iya cewa Agadez na ɗaya daga cikin jihohin da kwanciyar hankali ya samu kafuwa. Incirwak Abu, ɗan ƙungiyar farar fula a Agadez, tsokace kan wannan batu na ta'addanci da ya zo Agadez.
Tun da dai wa'annan tawayen suka ƙare kenan, akwai kwanciyar hankali. Har da shike kwanciyar hankali yana ɗan gurbatawa kaɗan a cikin gida. Abin da wa'annan tawaye suka rago wanda ake ce ma security residual, ba a taba samun haka dai a ce an ta'adda sun shigo sun yi wani abin nan. Sai wannan gamin aka samu wannan soji da aka kai ma hari ta yammacin na ɓangare Kade Mallan sunan wurin. To wannan shine za a cewa ma na fara wanda dai yan ta'adda ne suka yi har suka ɗauki alhakin wannan suka gai. To wannan shine yasa kuma ake jin hankalin mutane kullum kada a ga wannan kwanciyar hankalin da adda kwai ai kwana. Lokacin da adda kwai kwanciyar hankali, lokacin nan ake tashi a shirya a kare kai da wani tashin hankali wanda ya samun ƙofa budadda ya shigo.
Al'ummar da ke yankin na Ingal, yankin da wannan al'amari na ta'addanci ya afku a ranar 28 ga watan Fabrairun 2025 da ya sanadiyar rasa rayukan sojojin guda 11 da kuma jikita guda biyu. Yankin kuma da ke da manyan iyakoki biyu su ne Mali da Algeria. Wannan harin ya razana mutanen yankin na Ingal da ke cikin jihar Agadez. In ji Muhammad Annur Zodi, mai ba da shawara ne a ƙungiyar matasa na Ingila, tare da kira ga gwamnati da ta ƙara ɗaukar matakai na tsaro domin ko su ma matasa suna a shirye wajen ba da gudunmawarsu.
Ta'addanci da suke faruwa nan wajenmu ba mu saba ganin irinsu ba wajen kominikin Ingal. Daga baya bayan gade ne suka fara bullowa, tunda ka manta da cewa muna da iyaka guda biyu nan wajen Alger Da wajen Mali. Kenan departamentin Ingal, waɗannan iyakokin nan da gare ta mayye-mayyan iyakoki ne wanda hanyoyi da yawa ne ana iya shiga a hita kowane lokaci. Kenan muna kira ga gwamnati ta ƙara dokan mataki, tunda yau sojawan da ake kashewa wanda suke cikin daji suna kare mu, yawancinsu duka matasa ne. Muna kira ga matasa su mai da hankalinsu ga kare ƙasar.